28 kenan. Na na daga sulusun dare na farko, a na na eh na farko, daga sulusun dare yake farawa. Bismillahir rahmanir rahim. Ana tare da ni? Faslun. Yajibu ala al-mukallafi qada'u ma fatahu min as-salawati al-mafruḍa. Malan ya ce ya wajaba akan baligi, shine al-mukallaf. Akwai bambancin balig da al-mukallaf. Balig zai iya zama mukallafi, zai kuma iya zama ba mukallafi ba. An ji me yasa baligi amma ba mai hankali ba, kaga ba mukallaf ba kenan. Haka ne ko? Lalle mukallaf wanda ya zama baligi kuma mai hankali. Malam ya ce qada'u ma fatahu, rama abin da ya tsere masa, minas salawatil mafruḍa, daga salloli waɗanda suke abin farlantawa suka tsere masa, murattabatan, ababen jerantawa, fi ayyi waqatin kan, a kowane lokaci ya kasance, to zai rama su. Akwai bayan Allah da yawa waɗanda suka rama sallah daga lokacin da suka balaga zuwa yanzu. Akwai waɗanda ba ruwansu da ma balagar, tun daga lokacin da aka haife su suka fara wato zakir zakar. An fahimta ko? Suka fara, ana ji, suke ramuwa har zuwa wannan. To gwargwadon imani, gwargwadon yadda kake so, gwargwadon shi Allah ya in kai masa zai ma. An fahimta ko? Eh, amma dai ramawa tun daga lokacin da aka haife ka ba wani ne ya ce ka rama wannan ba. An gane ko? Eh, amma an kayi abu ne mai kyau, dan ba a rattaba ta cikin farallan da za a karɓa ba, to za ta zama ma nafila kuma ta zama ma alkhairi. An gane ko? To malam ya ce wa yajibu tartibul hadirataini, ya wajaba jeranta ta zaman gida guda biyu, almushtarikataini, waɗanda suka yi tarayye guda biyu, fil waqti, a cikin lokaci. Misali, ana bin ka azahar, ga la'asar, da ana bin ka, to za ka iya jerantawa ka yi azahar ka yi la'asar. An ji? Ana bin ka azahar, ana bin ka la'asar, ana bin ka magariba. Kai, zai yiwu kuwa a samu mutumin da azahar, la'asar, magariba, kuma balagagge, kuma mai hankali? A ba mai hankali ba dai, mai hankali, ba larura ba, ba tafiya ba, ba bacci ba, ba haila ba, ba biki ba, haka kawai. Commitment. Yanzu akwai wani commitment da ya kai? Ai na ɗauka duk abin da ake ciki, idan kana wani aiki, idan aikin Allah ya zo, to zai dakatar da komai. Ni tunani na kenan. Idan umarni ya zo ko na waye, to sai ya ci karo da umarnin Allah, sai a jefar da na kowa. Haka ne ko? Sai a ɗauna Allah, sai a zauna lafiya ko? Amma dai zai yiwu a ce mutum ya wayi gari ya haɗa sallah guda uku ana bin sa?
Ana samu ta kwana 3 bai ba, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. To kuma sai ce Allah taimaka min ko Allah ka kiyaye ni ko kuma an ce Allah ya sa mu aljanna, sai ce firdausi. Kai, Allah ya kiyaye. To idan ana bin mutum sallah, ana ji na, asuba ɗaya kenan, azahar, la'asar, magariba, isha. To idan lokacin isha ya zo, to idan ka fito kai alwalar ka zo za ka rama. Ana ji? To isha za a fara yi. An ji? Idan ana bin ka asuba, azahar, la'asar, magariba, ana bin ka azahar, asuba, azahar, la'asar, magariba, a sai ga magariba ta zo, to ba za ka rama magariba, za ka yi magariba ba ko da an daidaita sahu. Allah ya sa kuna ganewa. Karatun jam'i ne kawai muna yi ne, abin da kawai za a cafka a gane, amma wannan larabi ake yi ɗaya bayan ɗaya. Amma dai na san a hakan za a fuskanci abin da za a fusga. Ko kun gane lissafin da nake? Idan ana bin ka asuba, azahar, sai ga la'asar, kana shigowa cikin masallaci sai ka tuna ba kai asuba ba, ba kai azahar ba, to sai ka fasa sallar la'asar ɗin, ka je kai asuba, azahar, sannan in ka riske su shikenan, in baka riske su baka sake wata. Idan ana bin ka asuba sai ga azahar, to ba za ka rama ba, za ka shiga azahar ba, sai ka rama asuba sannan ka shiga azahar. Da Allah kun gane lissafin abin da nake nufi? Idan ana bin ka sallah ɗaya sai wata ta zo, ana ji na, sai da ka zo ciki sai ka tuna, to za ka bar, ko da ka shiga cikin sallar za ka yi sallama, ka dawo ka yi wannan raka sallar waccan da ake bin ka, sannan ka ɗora wannan. An ji? Wannan shine ƙa'ida.
Wannan azahar ba sai ka zo ka ɗauka za a yi la'asar.
Sai ka zo ka rayu la'asar, eh.
Ita ma za ka koma gefe ka fara yin azahar ɗinka, sannan sai ka zo ka yi la'asar.
Eh, a za ka dawo kai azahar ɗinka dai, ba azahar ɗina ba. Ka gane abin nufi? Idan ka gane lissafin nan da nake cewa idan ana bin ka sallah ɗaya, ka gane, kuna fahimta? Idan ana bin ka sallah ɗaya, asuba ce ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha, ina jin su ne sallolin namu ko? Idan ana bin ka ɗaya baka yi ta ba, sai wata ta zo, ko ka shiga cikinta za ka fita. Ana jina? Idan ka fita sai ka rama ta, sannan za ka yi wannan wacce ta zo. Ka fahimta? An gane? Idan ana bin ka biyu, sai ka rama waɗanda ake bin ka. Idan ana bin ka uku, sai ka rama waɗanda ake bin ka. Idan ana bin ka huɗu, sai ka rama waɗanda ake bin ka. Idan ana bin ka huɗu, ga ta biyar ta zo, an fahimta? To nan za ka rama ta, za ka shiga ta biyar bayan ka idan da sallah sai ka zo ka rama su. Dalla an gane wannan karatun? An gane kuwa? Na'am.
Misali kamar azahar sai ake bin mutum, sai zai la'asar, ko da lokacin zai fita?
Ko lokacin zai fita. To ita waccan da za ka rama lokacin ta bai fita ba? An gane ko? Fa in khalafa, idan ya saba, a adar thaniya abadan, ya dawo da ta biyu har abada. Abun nufi shine ana bin ka azahar, ana jina, ana bin ka azahar, sai ka shigo kai sallar la'asar, sai da ka ce assalamu alaikum sai ka tuna ab, to za ka fita ka yi azahar ka kuma yi la'asar ɗin. An kiyaye?
Wa yajibu taqdimul fawaiti ala al-hadirati, ya wajaba gabata tserarriyar sallar da ta shige ka alal hadirati, a bisa wacce ta zo yanzu za a yi ta. Wa in kharaja waqtul hadirati, ko da lokacin wacce ta zo yanzu za a yi lokacin ta zai shige, to ya shige, amma sai ka ramo waccan. Kaga tambayar ka, an fahimta? Ana tare da ni? Ma lam tazid ala khamsi salawatin, matuƙar bata ƙaru akan sallah biyar ba. Fa in zadat alaiha, idan ta ƙaru akan ta, ala ahadil qawlaini, a bisa ɗayan maganganu guda biyu, al mashahuraini, waɗanda suka shahara, aw alal arba'i, ko kuma a bisa huɗu, alal mashhuri al akhiri, a bisa wanda ya shahara na ƙarshen. Quddimatil hadiratu, za a gabata ta zama da wacce ta halarta, iza sadaqa waqtaha, idan lokacinta ya gasgata. Wa man zakara fa'itatun, wanda ya tuna tserarriyar sallah, fi waqatiyatin, a wani lokaci, yajibu tartibaha, da ya wajaba a jeranta ta, ma'aha, tare da ita. Fa in kana fazzan, idan ya kasance shi kadai ne, qata'a, ya yanke sallar, malam ya aqid raka'atan, mutuƙar bai kulla raka'a ba, bi wada'i yadaihi, da ɗora hannunsa, ala rukubataihi, akan gwiwoyinsa. Ku fahimci karatun nan da kyau. Fa in aqadaha, idan ya ƙullata, damma ilaiha ukhra, ya taro ta zuwa wata daban, wa kharaja an shafa'in, ya fita daga ainihin shafa'in. Wa in kana imaman, idan ya kasance liman ne, qata'a, ya yanke, wala yastakhlif, ba zai mai da wani ba. Me ya gaba? Wa yasri zalika li salatil ma'mumi, an gane ko? Sai ya sauwaƙe wancanan ka ga sallar mamu. Wa in kana mamuman, idan ya kasance mamu, tamada ma imamihi, ya zarce tare da limaminsa. Wa idza faraga, idan ya idar, sallama nasiya, sai ya sallaci abin da ya manta, summa yu'idu ma sallama al-imam, sai ya yi sallah tare da liman, fil waqti, a cikin lokaci. Wa in kanat juma'atan, idan ta kasance sallar juma'a ce, sallaha zuhuran, sai ya sallar azhar. To yau karatun nan a bi shi a hankali, kuna ji da kyau? Wancan bayanin da na yi na farko an gane? An gane shi? Idan ka zo sai ka shiga sallah tare da liman, misali, ai mun gama da maganar ana bin ka ɗaya ga yadda za ka yi, ana bin ka biyu ga yadda za ka yi, ana bin ka uku ga yadda za ka yi, ana bin ka huɗu ga yadda za ka yi. Idan aka kai ta biyar, ga hukuncin ya canja. An riƙe wannan ko? To sai ake bin ka ɗaya, sai ka shiga cikin sahu na liman, ka ce Allahu akbar. Ana ji? Allahu akbar. Idan kun kai ruku'u, to ba za ka yi sallama ba, haka za ka bi liman har sai an idar da sallah. Idan aka idar da sallah, sai ka dawo baya, kai sallar da aka bin ka, kuma kai sallar da kai tare da liman. An ji? Ita ake cewa kurkukun liman. Liman ya ɗaure ka, waye ce? Da Allah an kiyaye. Idan limam ne kai ba, to wannan ita sallar da ake binka ba za ka sai da mutane to wani ya ƙarasa ana bi na sallah ba, sallar kowa ta lalace. Ana ji? Amma an ba mai tsoron Allah ba ne fa, ba zai iya ba.
Misali, ana bin ka azahar, kana shigowa, misali kamar ni ɗin nan yanzu na shigo masallaci, ina shigowa sai aka sai da ni istahu. Ana jina? To ban yi azahar ba, Allah kiyaye. Ina shiga na yi ruku'u sai na tuna ban yi sallar azahar ba, sai zan yi assalamu alaikum jama'a, ban yi sallar azahar ba, wani ya zo ya muku sallah, a sake tada iƙama abi. Ku kiyaye wannan hukuncin. Dala ba da ka nake kawo shi ba yanzu, har duke shi na yi, to kai ma haka za ka haddace shi. Ina zuwa, ina zuwa. Ana jina? An fahimta? An fahimta? An fahimta? To idan ka bi liman, kai ne liman, kana cikin sallar sai da ka ce assalamu alaikum, aka ce assalamu alaikum, sai ka tuna su ruwa ta sha, kai ne ruwa bata sha ba, za ka sake sallah ka kuma sake wannan. An fahimta? Shin sallah tana da rikici ko babu? Yanzu wani tun da yake bai taɓa jin wannan hukuncin ba. Sallama za ka yi mana. Ai da sun ji ka ce assalamu alaikum, wani zai fara subhanallah, ka ce a ba subhanallah ba, ai to subhanallah. Jama'a, dala a yi haƙuri, wani ya zo a sake sallah, ana bi na sallah ban rama ba, shike nan wani sai ya shige. In kwa kana sana kai ba ka da sallah kuma ka cutar da al'umma, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Na kaga ko an yi raka'a ta huɗu, ana ta huɗu ne ka tuna, in dai ba a yi sallama ba, amma za ka sha zagi, saboda mutane ba addini ne gabansu ba. Abin da yake gabansu shine sallan nan kawai tana rataye da su, ba yadda za su yi. Saboda haka wuf wuf wuf, kawai sallar kawai bari in zo dai in ba su in yi gaba. Ba tunanin mutum yake a yanzu in na yi sallah an karɓa ko ba a karɓa ba. Ballanta na yi magiya ya ce Allah, Allah ina roƙonka Allah ka karɓi wannan sallah. Ba na jin akwai wanda yake kawai dai an ce yi sallah kawai na yi sallah kawai shikenan. In ya karɓa shikenan, bai karɓa ba kuma oho. An ce to an je lahira ba, kafin a je lahira za a yi istighfari. Da Allah an fahimce? An fahimci karatun nan? Wa alaikum salam. Na? Eh, wannan kurkukun liman, eh.
An tayar ne kawai kafin a yi kafin a kira.
Kafin a yi ruku'u, kafin a yi ruku'u sai ka tuna, to za ka fita, ba a shigar ɓayarwa. Amma idan kai haka, idan liman ya ce Allahu akbar kai ruku'u, sai kai ma kai ruku'u, to sai ka tuna a kana cikin kurkuku, ai sai ya buɗe ka kuma. Da Allah an gane? Na'am.
Ka sa bayanin a azahar. A iya azahar wannan hukuncin ko kuma sallar bayan ta a sa ta magariba ce wannan hukuncin ne shi ma?
Kamar yaya?
A sallar azahar, mutum bai sallar azahar ba sai ya ja sallar.
Ai gaba ɗaya kowace sallah ce, kowace sallah ce.
Ce magariba ce a bayan sai aka ce ya sallar.
Eh, ban yi magariba ba sai na shigo, sai aka ce in ja istahu. Misali an cika, ana jiran liman ya zo, bai zo ba, sai na shigo sai aka ce istahu. Misali na manta ban yi magariba ba, ina shiga sai da na yi raka'a ɗaya sai na tuna, to sallah ta rushe. Ko na yi raka'a biyu sai na tuna, ko na yi raka'a uku sai na tuna, ko na yi raka'a huɗu amma ba a yi sallama ba, to sallar mutane ta rushe. Wallahi in masallaci ya cika, a yi rashin sa'a a ce lokacin da ake haɗa sallan nan, ka san masallacin da ake haɗa sallah in aka yi ruwan nan an fi cika ko an yi roshin, sai ka zo kana shigowa sai liman kuma alwalarsa ta warware, sai ka shiga.
Kana shiga ka tada sallah, sai ka tuna baka yi magarba ba, a ce an kusa sallama, ka ce assalamu alaikum jama'a. Duk unguwan nan sai ka sha zagi, duk majalisar da ka zauna sai an zage ka. Ba haka ba ne? Kuma gaskiyar ka faɗa ƙarara. An fahimta? Na'am. Kashi. Eh.